To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ne da za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin ganin yadda shirin namu zai kasance a yau. To Malam Yahuza Abdullahi Yari, barka dai da shigowa cikin shirin.
Barkan ki dai da wannan lokaci mai albarka.
Yawa, barka dai, ya hanya?
Alhamdulillah.
To madalla. Maudu'in da za mu tafka muhawara dangane da shi shine, kamar kafin in je hutu na ma ambaci maudu'in namu, wanda zai kasance shin ya dace saurayi ya riƙa ɗaukan nauyin budurwa kafin aure?
A nawa tunanin ko kuma a nawa hangen, gaskiya ba daidai ba ne ka ɗauki nauyin budurwa kafin aure.
Me yasa? Me dalilin ka?
Ina da dalilai da yawa, duk da dai muna da, in aka ce ɗaukar nauyi ya kasu kashi biyu, dan akwai cikakken ɗaukar nauyi, akwai kuma ɗaukar nauyi. So ban san wanne ne cikakken ɗaukar nauyi ne ko dai ɗaukar nauyi.
Duka dai, duk wanda ranka dai, duka dai abin shi.
To in muna magana kan misali muka ce cikakken ɗaukar nauyi, gaskiya bai dace ba, saboda in muka yi la'akari da tsari na addini da kuma al'ada, ya nuna cewa in aka ce cikakken nauyi, to abu ne wanda ya rataya a kan iyaye ko kuma akan miji. To a matsayinka na saurayi, idan aka ce za ka ɗauki cikakken nauyi na budurwa kafin ku yi aure, so yana da illoli daban-daban, wanda a matsayinki na ya mace, yau namiji a ce ya zo yana nuna yana son ki, kuma ya ce zai ɗauki cikakken nauyinki, a nawa mahangan kaman ko da Allah ya sa an yi auren, ba zai zamanto akwai wani daraja a idon shi da kuma kima ba, saboda zai ga ai tun kina gidan iyayenki ma shi yake wahala da ke, ya ɗauki nauyinki, maybe makaranta, ci da sha, sutura da dai sauransu. But amma a matsayin ku na masoya, yau idan Allah ya sa ka ga yarinya kana santa, akwai kyautatawa wanda za mu iya ɗaukan mu ce misali, sai mu ce idan kana da budurwa, yana da kyau ka kyautata mata iya bakin gwargwado. But amma idan ka ce za ka ɗauki nauyi, to wannan kaman wani ɓangare ne da ake barwa, misali a ce wanda ya aura mijinta ko kuma a ce iyayenta.
Bari katse ka dai, Malam Yahuza. Ni a nawa ganin ai ya dace saurayi ya rinka, duk da dai wannan haƙƙin iyaye ne abin shi, amma ai akwai kyautatawa kamar yadda ka ce. Sa'annan kuma idan ka yi la'akari, akwai wasu mazan da zaka gan su ko da iyayen yarinya suna da ƙarfi, za su iya mata komai, su suna iya ɗauka, su za su ce ma a ban musu ragaman abubuwan tashi. Idan ma irin sutura ne za a tashi anko, a'a, ta ga abu tana so, za in ta tambaye shi. Wani namiji ma shi yake cewa idan tana son abu, in tana da buƙata, ta tambaye shi. Kaga ai wani kyautatawa ne.
Kyautatawa ne sosai.
Kuma kaga misali a ce idan mace ta tashi za ta yi anko kaza dai kaza, idan ke kina aiki, ke ya kamata idan ke za ki wa kanki ko kuma iyayen yarinya za su yi mata. Misali yanzu saurayinta ya ga kamar yadda na yi maka magana, ya ce zai iya cewa duk me take nema ta mishi magana kaza dai kaza ko ma menene zai mata.
Zai mata.
Ka san akwai wasu mazan da suke ɗaukan nauyin budurwa, ko a ce ta fannin karatu, abubuwa dai da dama wayanda kamar misali iyaye, ni kuma gani nake ai ya dace ya ɗauka, tunda ai shi ya gani yana so.
To gaskiya
Kuma wasu so tari zan iya ce maka akwai mu mata, wasu matan zan iya cewa gani suke idan namiji yana kyautata musu, ya ɗau nauyin su abubuwa, idan suna nema sutura ne da sauransu, abubuwa nauyi, gani suke ai shi yake son su. Kuma dama quite alright haka abin yake. Idan namiji yana son mace, zai mata komai.
Ba haka abin yake ba. Ba haka abin yake ba.
A'a, Yahuza, idan namiji yana son mace.
A naki mahangan, Mu ɗauke shi a matsayin naki mahangan ne, saboda idan kika ce kaman like abubuwan da in ka ce yau zaka ɗauki nauyin mace, makarantanta, cinta, shanta, rashin lafiyanta, suturanta, ka kai matsayinka, matsayin da Allah bai kai ka ba.
Soyayya ne ya janyo wannan.
Ok, soyayya sai baka daman ka ɗauki abin da
So ne ya janyo. Idan an ce fa idan fa namiji in abin da kake so, dole ka kula da shi.
Abin da kake so,
To soyayya ne ai yake sa haka.
Eh, gaskiya wannan ba kulawa bane.
To wasu yanzu misali, yanzu kai kana da budurwa, kana da budurwa, Ka ganta kana santa, kana mata abubuwa, wannan fa so kake. Yanzu misali, to ni ba gani ba, misali babu komai tsakanin ni da kai, yanzu zaka zo ka ce zaka yi min wani abu ne? Ai ba za ka yi min ba. Kaga wannan so shi yake sa namiji, shi yake sa namiji ya mama budurwarsa abu.
Wannan topic din, abin da za mu ɗauke shi, mu ɗauke shi a fanni na ilmantarwa, saboda mata suna kuskure, maza suna kuskure. Menene kuskuren maza a irin wannan abin da ya shafi wannan topic namu na yau? So kuskuren shi ne, yau idan Allah ya haɗa ka da mace, ka ganta kuma kana santa, kuma kana burinka shine ka aure ta, to akwai ababen da ko da ka fi ƙarfin su, ko da iyayenta ba za su iya mata ba. So in kana son macen nan ta zama mai daraja idon ka, duka mu yan adam ne. Sannan kuma a ko da yaushe like bacin rai yakan iya zuwa, zai iya mata gori, ya ce mata, "Ai tun kina gidan ku na ɗauki nauyin ki."
Idan namiji mai gori ne kenan.
Eh, to ai dama mostly ita rai in ya ɓaci, kin gane, idan aka ce miki rai ya ɓaci, to magana gaskiya komai kan iya faɗawa, mutum zai iya faɗan komai sakamakon ransa ya ɓaci.
Idan namijin ya kasance Sai ka ce mace, ai mata aka san su da wannan abu.
Har maza suna yi, ai ɓacin rai muka yi magana.
Amma dai ba duka maza ba, dan akwai namijin da shi ko nawa, ko miliyan nawa zai kashe wa mace.
Sai dai bata ɓata mai rai ba.
Idan wani abun ya in ko da misali a ce ta yi masa wani abu, ba zai goranta mata ba, Yahuza. Saboda ai na san kai namiji ne, kuma ka san yadda halin ku yake. Ban ce fa babu ba, akwai.
To gaskiya a wannan ɓangaren za mu iya cewa ba su da yawa.
Ba su da yawa. To kai kana cikin su ko baka cikin su?
Eh, kuma mostly in kin Eh, to gaskiya ni ina cikin mutanen da ban yadda ma da wannan tsarin ba ne. Yau a matsayin na uba, idan na haifi yarinya, duk talauci na zan yi ƙoƙari duk wani nauyin da Allah ya daura min a matsayin na ubanta zan sauƙi. Duk lokacin da Allah ya sa na aura ma ita.
To Kaga irin wa'annan masu kallo su za su kalle, za su riƙa maka ganin kaman ko hannun jarirai, hannun dambe,
Ba hannun dambe bane, kankaro mutunci da kuma girma.
Amma ai Yahuza, kyautatawa a cikin soyayya ai yana ƙara danƙon soyayya.
Ba irin wannan ba.
Mace duk duniya, duk duniya ba wanda
Menene kyautatawa? Mu ɗauki abin.
Kuma maza fa kuna son kyautatawa. Akwai namijin da komai kuɗinsa, duk yawan kuɗin da yake da shi, idan budurwarsa misali ta siya masa tulare, misali yanzu nan ni na siya maka tulare na baka, ko agogo, ko dai wani abu, ko kankanta kai, ko links ɗin ne da ake sa A riga, aha, za ka ji daɗi.
A hannu.
To ai wannan so ne ya sa hakan. Har ita budurwar
Wannan kyautatawa ne. Wannan misali ma yau, misali in kika duba tun zamanin da, wannan ya zama ko iyayenmu na da in da su je hira sukan dan so wani abu su riƙe ai. So wannan ba matsala ba ne, amma ka zo ka ce ka ɗauki nauyin mace, in ka ce ɗauki nauyin mace fa, irin like duk wani abun da mutum nan tana so ta tambaye ka, watakilan cinta, shanta, suturanta, makarantanta, rashin lafiyanta. Wanda kuma idan kika duba da ki gani a al'adanci, dan dole muna tafiyar da rayuwarmu ne akan ababe guda biyu. Na farko mu ce al'ada, na biyu mu ce addini. To sai addinin nan, duk wani tunaninmu da kuma duk wani zurfin tunaninmu, idan muka duba muka yi la'akari da traditional, za ki ga ai mutane ne wanda suka gabato kafin mu, mun fi su tunani ne. In muka duba addini, za ki ga to ita addinin nan akan wani tsari ta tafi? Ta tafi akan tsari idan a matsayinka na uba ne, nauyinka ne ka ɗauki cikakken nauyin yarka. Idan kuma ka aurar da ita, za ki gan aurar da ce shinta, shanta, suturanta, rashin lafiyanta na kanka. Kin ga addini ma kenan. Amma ita ma addinin sai ta kada cewa fa ki gane cewa lalle kuskure ne namiji ya ce zai ɗauki nauyin mace. Ita ma addinin da ta baka daman ka aure ta fa, idan ka aure ta din, ka kai ta gidanka din, akwai nauyin da in ya gagare ta fa zaka dawo da ma yarinyar nan ma iyayenta ne dai su ci gaba da ɗaukar nauyin ta.
Babu soyayya kenan.
Misali mu ɗauke shi Ba rashin soyayya ba ne. Abin da muke ta samun wannan kuskure, mun ɗauki soyayya shine kyautatawa. Kin ga wannan kuskure ne. Akwai wanda Allah bai bashi ikon da zai iya kyautatawan ba, to shi kuma wannan me za mu ce mai? Shi baya son wacce ya aura, ko kuma baya son wanda burin sai aure ta.
To ai baka gane me na ce ba da farko, cewa fa dai akwai maza, ban face duka ba, dan akwai waɗanda ba sa yi. Akwai waɗanda ba sa yi, akwai kuma waɗanda su da kansu ba ma wai a ce eh ita yarinya ita take wannan take, dan tabbas zan iya cewa akwai matan da ba za su taba buƙatar tambayan saurayi wani abu ba. Akwai kuma wanda su samarin, kamar da na yi magana, shi saurayi shi da kansa zai ce ni, ko kuma ya mama iyayen magana, duk nauyinta, makarantanta, kaza dai kaza, abubuwanta, suturanta, ni na ɗauka zan rinka mata. Kaga shi ai kamar yadda na muka magana, shi wannan soyayya ne, kuma dubawa yayi, dubawa ya kila iyayenta ba su da ƙarfin, ba su da halin, shi kuma baya son budurwar shi, ko kuma irin baya son ganinta da wani, balantana har wani ya ce zai mata makamancin haka.
To a wannan a wannan ɓangaren, Hajiya Rashida, a wannan ɓangaren abin da ya kamata ya yi, Yayin da ka fahimci cewa yarinyar da kake so iyayenta ba su da ƙarfi, ba cewa za ka yi ka zo ka samu iyayenta ka ce zan ɗauki nauyinta ba.
Ka san akwai wasu
A'a, ka riga ka sani yarinyar nan tana ci, tana sha, ka sani yarinyar nan tana bukatan sutura, tana bukatan idan bata da lafiya ta je asibiti da sauransu. Sai ka samu kuɗi mai kauri ka ɗauka ka ba da iyayenta, ka ce wannan alheri ne na muku. Saboda bari ga miki wani abu guda ɗaya, a alheri ba a gori ko da rai ya ɓaci. Saboda shi yasa muke son mu dalle a dawo kan tafarkin kyautatawa.
A'a, kamar yadda Kamar yadda kai magana, duk namiji akwai masu gori yau, duk wanda zai gori ai ko da ya alherin sai yayi gori, zai ce na ma iyayenki kaza.
Ba zai yi ba. Saboda ana duba ƙarfin abin. Yanzu misali ne, ina tafiya sai na ganki, sai na ɗauki kuɗi na baki. Wannan daban da na ganki na ce miki warce, eh, a'a, ko ba wani alaka, na ce ina son ne zan ɗauki nauyin rayuwanki, wannan daban. Yanzu ki duba ki gani, in kina social media da ki ga irin wa'annan ababen suna faruwa. Mutum ya ɗauki nauyin yarinya tun daga primary har zuwa secondary, watakila har digiri, cinta, shanta, kuɗin makarantanta duk shi ke biya. But a ƙarshe za ki ga kuma ta like ta yi deceiving din shi. An samu yaudara ya shigo cikin al'amarin.
To Kamar yadda kake magana, in ka fito da maganan yaudara, haka zalika su ma maza saki jiki da kyau. Su ma haka, su ma maza.
To a rayuwarmu na yau, kin gane?
Duk idan ya aka maka duba fannin yaudara kuma tsakanin mace da namiji, ban ce maka eh mata ba ma yaudara ba.
Kun mafi.
Akwai matan da to kowa dai shi kan nasa ya sani.
Kun mafi Dan a kashi 100 kuna da 90, muna da 5.
Mata su ce maza. A'a.
Bari da kara, muna da 10.
Gaskiya.
Eh, muna da 10, bari a bar ƙwace sai ta ki duba mana.
A rinka tsage gaskiya,
Yanzu idan muka yanzu ki google, ki research, sai ki ce a tsakanin mata da maza wanne ne suka fi yaudara? Mata
Shi ne na ce maka, ai ban ce maka babu mayaudara a mata, mata ba sa yaudara ba.
Kun fi yawa kuma sai ke da cewa kun fi yawa.
Mace Zaka ji mace ta ce namiji, so tari kafin ka ji namiji ya ce mace ta yaudare su, sai ka kafin ka ji namiji ya ce mace ta yaudare su, sai ka ji mata sun fito suna ta magana tun a social media. Kana yawan ganin shi yadda mata suke fitowa.
Sai ki duba menene causes of da har yasa aka yaudare ta. Misali
Ni fa na san wa'anda, Malam Yahuza, na fa san wa'anda suka shafa shekaru, suka shafa shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4 suna soyayya da yarinya. Tun farko da farko ya fito ya nuna mata, ina ga kamar matar da ya aura ne farko ya ce mahaifiyarsa, iyayensa su suka ba sa kaza dai kaza, alhalin ma ashe ba haka ba. Yana tare da wani ya sake je yayi budurwa a can wannan din su gidansu. An kai wani matakin da ita ta amince akan to kowa dama da irin tasu kadar, tun baya da komai, tun baya da komai tana tare da shi har ya zo kai ga matakin da cewa eh ya zama wani abu tukuna.
Ana tare.
Wai ita wannan ya sa'an nan kuma ya je ya sake aure, ya ita bar wani. To kaga shi wannan za a ce mai dama tun farko ba san ta yake ba, yaudara ne wannan.
To bari ga miki wani abu guda ɗaya ciki.
Amma za ka ji da wuya kuma bari in ƙara sa kai ƙarshe. Kuma za ka ji idan aka zo ta fannin kamar misali a ce aure, idan mace, in namiji yana auren mace, namiji zai iya wani ko a ce wani iftila'i ya faɗo mishi, bai da kariyan arziki, ko kuma irin a ce wani nakasa, ko kuma a ce wani nakasa.
Irin su kariyan arziki da sauransu,
Zaka ga fa mace fa ba za ta nemi saki ba, za ta ci gaba da ɗawainiya da shi. Amma idan aka ce namiji ko kuma idan aka ce mace ita ta samu wannan abin, zaka ji namiji ya je ya karo mata aure, ko kuma akwai ma wasu mazan ma da su za su iya ɗaukan ita yarinyar su maida ma iyayenta.
To ban san inda kika samu wannan binciken naki ba, amma maganan gaskiya, kin gane, idan muka ɗauki wannan ɓangaren, bari ga miki wani abu guda ɗaya da mata.
Na'am.
Mata, rayuwar da za ku yi da ita kana waje ma daban ne, rayuwar da za ku ciko cikin gida daban ne.
Na'am.
In ka ga mace ta bi ka sau da kafa, kana da kuɗi ne. Sannan kuma mostly yanzu ki yi research kuma ki tambaya ki gani, idan namiji yana da kuɗi ya auro mace, in karyan arziki ya zo, wallahi wallahi in kai wasa gate in gidanka ya fi ka mutunci.
Ka yi wani magana. Ka yi wani magana ka ce mace tana bin namiji sau da kafa idan yana da kuɗi, ko ba haka Kuma ni ina da jiya a wannan, saboda mace idan tana son abu, tana son abu, babu wanda ya isa ya canza mata.
Yana da kuɗi, in ba kuɗi kuma shikenan.
So kai zaka ga namiji har yanzu nan akwai shi.
A da kenan. A da kenan.
Malam Yahuza, har yanzu akwai su.
Kuɗi ne yanzu, duk wani soyayya yanzu mun gina shi akan kuɗi ne.
Bari ka ji in gaya maka, akwai su har yanzu nan. Akwai namijin da zaka ga bai da ko sisi, bai da komai, kuma mace ita ta ga duk duniya waɗanda zaka ga masu kuɗi waɗanda suka fi shi hali suna da kuɗin sun zo neman aurenta, amma za ta ce ita a tafaf ina ba ta son su. Shi ne wannan har yanzu nake gaya.
A yanzu? Ko ne da kina maganan lokacin baya ne.
Har yanzu nake gaya
Yanzu burin ga miki wani abu guda ɗaya. Kin ga yanzu idan kika duba a wannan period da muke ciki, social media ya bata mutane. Na farko kenan, social media ya contributing wurin bata tarbiyyar mata a yau. Za ki ga mace da fa Mace in ka zo hira so ɗaya, ka zo so biyu, ko zo so uku, ko baka bata kusule ba, still za ta ci gaba da fita. Amma yanzu a lokacin da muna, in ma bata ma faɗa ma ba kenan, za a ce to ke wata kila ma za a ce mata ke ana ga an riga an tsine miki ne tun kafin a haife ki, saboda ya za ki bari ga mai kuɗi kuma ki ce za ki bi talaka? Sannan kuma matan ko da ta bi talakan, kin sa akwai wani abin da shi dan adam, like kamar yaro ne, an ce mishi wannan wuta ne, ba zai taba sanin wuta ba ne sai ya taka. To akwai macen da za a ce mata ai talaucin nan ba daɗi, kaza da kaza da kaza, sai ta zo ta shiga cikin talaucin kuma za ta kasa jurewa. Akwai watakila ababen da tana so, za ta ga ko makwabciyarta ko kawarta an mata wani abu, ta tambaye ka, ce mata ba kowace mace ba ne a yanzu za ta iya tambayan ka wani abu da take so kuma baka mata ba, kuma ta ci gaba da haƙuri.
A gaskiya suna nan suna nan Masu haƙurin suna nan, a riƙa tsare gaskiya, a riƙa faɗan gaskiya, suna nan su masu haƙurin.
Da kansu ma za su nemi sakin ne. To gaskiya inda maza za su san ina wa'innan matan suke, maganin gaskiya da
Su ma maza aka ce min ka ce dai kawai idan da wasu mazan za ku cire son zuciya, saboda wani sa'in so tari zaka ga akwai mace, kai fa ka fa san wanda yake son ka, Malam Yahuza. Idan fa misali yanzu kana da yan mata biyu, ka fa san wanda take son ka tsakani da Allah, wacce duk koma yaya dai da wuya da daɗi da ba za ta Akwai ta.
Ai ba ta ne ba wannan soyayya ne yanzu abin da suke shiga ne kenan, Malama Rashida.
A'a, Malam Yahuza, akwai
In ma an same ta, shi yasa na muke kwatance da wani abu guda ɗaya. Akwai yanzu abun mamaki, mace za ta nuna ma tana son ka, kai duk duniya za ka ce wannan macen kowa zai zo za ka ce wallahi tana son ka ne tsakaninta da Allah, kaza da kaza.
Shi so fa ba ruwan shi da kuɗi.
Ba ruwan shi da kuɗi ko? To sai lokacin da ta shigo, abin da har yanzu mutane ba su gane ba, rayuwa kala uku ne. Shi yasa addini ta yi magana shi cewa rayuwar mace a gaban iyayenta daban, rayuwar mace a gidan mijinta daban, rayuwar mace a gidan 'ya'yanta daban. Shi yasa abin da ta yi a gidansu, in ta zo tana maka, dole sai ka yi haƙuri. Za ka dinga ganin duk yadda take son ka, za ka ga changes da dama, wanda shi yasa nake ga an ce miki rayuwar haƙuri, rayuwar aure, zaki je Hausa suna cewa sai zaman haƙuri ko zaman soyayya ta ƙare. Da gaske ne soyayya tana ƙarewa wallahi, ko da ƙarƙashin kafanka take lashewa saboda tsabaragin soyayya, idan ta shigo gidan nan naka, to wallahi wani abu kuma daban ne, sabon rayuwa ne daban.
Sai dai inda Ma can ba soyayyan.
A akwai, amma tana karewa ne. Amma ba za ki san cewa eh wannan soyayyan tana karewa ba. Ki samu mata ma'aurata, ki ce da Allah da ya kike son mijinki, za ta miki bayani. Idan da tana son shi sau 100 ne, baki je ma wani lokacin da ki ga mutane na cewa idan kana tare da mace tana nuna maka soyayya da kulawa kashi sau 100, to duk ranar da aka ce Allah ya sa kun haihu, nawa ake cirewa ba ma yaran?
Idan aka yi me?
In Allah ya sa kuka haihu, za ki ga percentage na soyayya, in dai da 100 ne, za a cire 50 a ba ma yaron ka, kai kuma za a barka da 50. Kai wata za ta cire 100.
Kana nan da ɗari. Kana nan da ɗarin.
Za ta bar ma yaron nan 100 ne, saboda ta ma daina damuwa da kai ba. Sannan idan yaran suka ci gaba da girma, kar ki manta al'adar mata ne, kuma mostly yanzu matanmu a yau da ki ga musamman matan arewa, wallahi da zaran Allah ya sa 'ya'yanka sun ɗan yi girma, ta daina kama ruwa, ta daina kama abinci, ta daina dafa ma abinci, ta daina gyara ma ɗaki, komi ta riga ta daina. Abu kaɗan za a ce, "Maryam, kai ma babanku abinci, kai ma babanku ruwa." Kin gane? Wa'innan ababen duk suna yana daga cikin halaman soyayya ne yake ja baya. Wanda da ba za ta tambaye ka, "Baby, zo ka ci abinci, zo ka yi kaza, zo ka yi kaza, zo ka yi kaza," in ma baka tashi kai ba, za a jawo ka. But amma at the end of the day, za ki ga da zarar an fara haihuwan nan, yara sun fara girma, duk wa'annan ababen gushewa suke. Duk only thing da ya kamata yanzu mutane su gane, mu ilmantar da al'umma, a cire kwaɗayi a fage na soyayya, musamman ma soyayyan da za a yi aure.
Yanzu
Duk wani abu mostly za ki ga matan nan sun da wata mara ta gaya ma cewa yar gidan warce fa ai saurayinta shike mata kaza, shike mata kaza, shike mata kaza. Saboda menene? Tunanin ku kaɗan ne. Ababen da muke hango ku ba ku iya hanga. Kuma sannan ku, you guys, you are easily to confuse. Yanzu yanzu nan zaka yi confuse da ga yanzu fa yarinya a gidan iyayenta normal normal, ta zo gidanka normal normal, wata kawarta ne za ta zo ta lalata ma rayuwan aure, ta lalata ma matanka. Duk wani ababe da take ma na soyayya za ta daina yi.
Ni fa gani idan da Gani ne fa idan da can in ba dai cewa eh ba na yi ba ne ba kawai, idan an ce kawai ba na yi da can, babu yanda za a ce wai dan ina yanda nake ƙawata wai ta zo ta samun son ra'ayin son wani abu daban ko kuma ta samun, saboda kwata kwata gani nake idan har mace za ta yi wannan, to dama ce ita bata san me take yi ba. Kuma a matsayinka namiji, a matsayinka namiji ya kamata tun farko idan kaga irin makamancin abin nan yana ƙoƙarin faruwa, saboda so tari idan kana soyayya da Da mace, dole na san akwai wasu mazan da suke sanin a aka ji ko da baka taba ganin kawar Kawar tata ba.
Akwai ɗauki da marmari. Da mace.
Zaka tana ce maka ai kaza, tana irin baka hira, tana maka hiran kawarta kaza kaza kaza. Daga nan zaka gane wace ce ita wannan kawar tata.
Ƙawar tata.
Idan har magana aure tsakani da Allah da gaske yake, kana son ta, zaka aure ta. Ina fa magana tun kafin a ce za kafin a yi auren kenan. Idan har da gaske ke kana zaka aure ta tsakani da Allah, kana son ta, ya kamata a ce tun daga nan zaka yi ka ja mata layi ita da wannan kawar.
Layi. To ya kuma kike tunani, saboda yake kasanta ki sa matan a wuri ɗaya, za ki ga they have irin way of thinking, idan aka individual differences.
Sai ka Sai ka dawo da ita kan hanya.
Kin gane? Ma'ana, what I mean here is that matan kowanne tana da yanayin tsari na tunaninta. Wata ma ba za ta gaya ma cewa ai ƙawarta ta ce kaza, ta ce kaza ba. To ya da ai kai ka san ma cewa ƙawarta ce? Wata kuma irin a tsari na tunaninta, duk abin da aka yi da ita za ta zo ta faɗa wa mijinta. Wata duk abin da inda kamata za ta ce kai saurayin nan nake fa ko mummuna ne ko gajere ne ko kin gane ai, irin a nemi aibun sha faɗa. To ita budurwan da ta zo ta gaya maka, ta ce ina ƙawata warci, ai ta ce kai kaza ne, kai kaza ne. To kin ga daga nan kai ka riga ka san cewa wannan ƙawar tata in so shi na samu, in kuka yi auren ma ka hana alakan su.
To kai idan baka
To ba kowace mace ba ne za ta ba da wannan dama.
Misali, to a ce Kamar yadda kai magana ka ce ba lalai ta zo ta samu ko mijin ko saurayin ta ce mishi eh ƙawata kaza an yi kaza an yi kaza ba. Amma idan ka san mutum, in ka san cewa eh ba halinta ba ne tun farko, bata nuna maka haka ba, ba halinta ba ne tun farko, idan ma kawayen nata ne suka irin suke ƙoƙarin sa mata ra'ayin shi wannan abin, ai kai ko da bata gaya maka ba, a matsayin ka namiji na mai tunani, ta da ka san mata an ce ga mana wani sa'in sai a hankali.
Ko an yi ku ne.
Kaga ainihin zaka iya zaune da ita, saboda na farko fa fada ba zai baya irin gyara mace, zan iya cewa, saboda mace duk yadda ka tafi da ita haka za ta yi ta bin ka ne. Ka zauna da ita ka mata haka nake gani.
A tunaninki ba? Ai matan, akwai matan da ba sa juyuwa. Shi yasa na gaya miki cewa idan mutum zai ɗauka, sai ɗauko cewa mutane fa sun rabu kashi kashi, mata sun rabu kashi kashi. So duk lokacin da muka ce oke mata kashi 100 ne, amma 70 ga halinsu, 30 ga halinsu, duk lokacin da ka ɗauki halin 30 za ka yi judging halin 70 ɗin nan fa, that is error. Bara a rasa ba dama, ba zai yiwu a ce wai gaba ɗaya ba irin wa'innan matan ba, amma a lokacin na yanzu they are few. Kuma sannan akwai wani abu da muna ce mishi fashion, ɗauki marari da sauransu, kin gane? Yanzu like ne kamar in mutum yana yaro, babansu ya saba zai dawo zai kawo musu tsaraba, da ki ga yana ta tsalle tsalle, baba zai kawo mana tsaraba. To haka rayuwar mace yake, a yanda ka gina ta tana tafiya a wannan ɗin nan. To wannan halin is easily, ai ba ma wai mace ba, ko namiji, hali na canzawa ai, kin gane? Da hali da ɗabi'a. Shi yasa da ki ga ana cewa mutum in da ki ga addini na nuna cewa ka san da wa yaranka suke mu'amala. In kai namiji ne, ka san da wa matanka take mu'amala, saboda irin wa'innan da aka ce a ni mata na riga na yarda da ita, halinta kaza ne, to halin na canzawa.
Mazan ya me zaka ce game da su wasu mazan da kwata-kwata ba su ma damu da su san waye ita budurwa ko kuma matarsa take ma'amala, kamar ta fannin kawaye? Dan shi su akwai, na san akwai mazan da kwata-kwata su ba su ma damu da wannan ba.
To mazan ma mun kasu kashi kashi. Akwai namijin da zaki ga yana son matan shi, akwai kuma da zaki ga namijin dan adon ke ne, akwai kuma namijin da zaki ga busy shi ya yawa. A times zaki ga wanda in busy ya mai yawa, misali mu ce dan kasuwa ne, ƙarfe 6 ya fita, ƙarfe 9 zai dawo. So kin ga wannan bai da wani lokacin da zai duba a mata na kaza, mata na kaza. Sai dai watakila idan yana da like, me zan kira shi, kaman he is very intelligent, akwai ababen da ko da within a short time ne kana dawowa kana ka dinga duba ɗabi'un matanka. Ok, mata na ta saba yin kaza, ta saba. Duk lokacin da ga changes, sai kai ƙoƙari kai bincike me ya kawo wa'annan changes inda ta canza, tunda da ba halinta ba ne. Akwai mazaje da yawa wanda su ba su damu ba da donke ko da wa kike mu'amala, mutanen kirki ne ko mutanen banza ne, shi bai ma da lokacin da zai yi wannan binciken, which is kuskure ne. Allah ya riga ya baka amananta, dole a wannan amanan da Allah ya baka, in baka riƙe wannan amanan da kyau ba, za ka iya shiga wuta. Ya da a yi ita lokacin da aka ce an aura ma yarinya, to in kaga ta shiga aljanna fa kai ne, in kuma ta shiga wuta kai ne. To menene kai za ka fara dubawa? Me wani irin like nauyi ne Allah ya ɗaura mun na wannan matan?
To in ka fahimci wannan abubuwan, to zai zo maka da sauƙi wurin gudanar da lamarin gidanka. Ko da kana cikin busy ɗin nan, in ka dan dawo, a yau kin yi kaza, kin dan yi karatun Alkur'ani, an sa yaran nan sun yi karatu, sun yi kaza, kin gana yi. So in ta ce eh, to zaka ce yaran me suka yi? Misali sai ka kira yaran, mama ta muku karatu? Ai baba, ai mama tana ta kaza, ko tana ta sa tana kallon irin wa'annan fina-finai, tana nan tana kallon irin sau da dai sauransu. To kin ga ka samu wani information a wurin. To me za sai ka kira ta, dan mata mostly ba a bin su da gardama.
Malam Yahuza, barin dan dakatar da kai, za mu dan tafi mu dan numfasa, idan muka da sai baka ci gaba da bayananka. To masu kallon mu, kada ku sha'afa kuma kada ku manta, shirin Dandalin Muhawara yana zuwa muku kai tsaye ne daga nan gidan talabijin na Kaftan da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je mu dan numfasa, idan muka dawo shirin namu zai daura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ku a yanzu kuke tare da mu, don ku muna rukuni na ƙarshe inda za mu naɗe tafarman shirin namu. Kada ku sha'afa, shirin namu yana zuwa muku kai tsaye ne daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To wani rabin barka dai da dawowa.
To barkanki dai, Hajiya Rashida.
Barka dai. Kafin mu je hutu kana magana.
To mun yi maganganu da yawa. Zan fi da wayansu like dalilai da wanda ya kamata maza da mata mu sai mu fahimci wa'annan dalilan da kyau. Duk abin da za mu yi a matsayinmu na 'yan adam, kar mu sauka a ababe guda biyu. Menene al'adanmu? Menene addininmu? So mostly muna kuskure, muna sauka a irin wa'annan ababe guda biyu. To kin ga zai zama muna rayuwa ne kamar babu tsari, tunda al'ada ga abin da ya ce, addini ga abin da ya ce. Namiji in ka zo kana son yarinya, bai dace ba kuma bai kamata ba ka zo ka ce za ka ɗauki cikakken nauyin yarinyar da take gaban iyayenta.
Ni kuma na ce idan dai da so da ƙauna, in yana son ta, ya dace ya ɗauka. Ai sai kana son mutum zaka mai abu.
In kika ɗauki
In baka son mutum, me yasa zaka je ka, in baka son mutum, babu yadda za a ce ka
To ki ɗauki abu guda biyu. Duka wannan tunaninmu ne ko wannan ababe ne da mu ne wani muke tunanin. Wato mu ɗauki me yasa ita addini bata bada dama ba, sannan me yasa al'ada bata bada dama ba. Soyayya akwai kyautatawa, but amma ɗaukan nauyi yana da kyau matasa maza da matanmu su samu ilimi a kai. Ke mace ma, barin ga miki wani daraja da Allah ya miki. Mace a da take ana ce mata sarauniya ne. Ko ka aure ta ko kai sarki ne, ita ne basarakiyan. To menene zai tabbatar miki da wannan sarautan? Abin da zai tabbatar miki da wannan sarautan shine ki kiyaye wa'innan ababan. Kada ki bari duk yanda namiji yana son ki ya ce, a'a, ni zan biya miki kuɗin makaranta, ni zan dinga kawo duk abin da zaki ci ki sha, zan dinga kawowa suturanki, ko ni zan miki.
Amma idan kai la'akari, kamar yadda na gaya maka, na maka magana a kan cewa akwai wasu matan da suke son karatu, suna son karatu, ko kuma in ce suna misali a aje ko yarinya ita tana makaranta tukuna, shi wannan na saurayin ya ganta ya ce yana so, kuma daga baya kariyan arziki, iyayenta ga baki ɗaya ba sun da za su yi affording mata kuɗin makaranta da za su ci gaba da biya mata kuɗin makaranta har ya zo ga kai irin su foodstuff, kayan abinci da dai sauran dai ababen makaranta.
Na gane.
Sai kuma shi saurayin ya ce shi ya ɗau nauyi. Yanzu kana ganin cewa shi wannan na ɗaukar nauyin nan laifi ne? Ba laifi ba ne.
Kalmar Kalmar ɗaukan nauyi laifi ne. Abu ɗaya da ya yi a wurin saboda ke ki samu daraja da girmamawa. Abin da ya kamata ya yi, tun da ya riga san ai kina biyan kuɗin makaranta ko? So misali kina biyan kuɗin makaranta 50,000, sai zai ɗauki ₦100,000 ya baki, ce wacce ne ya gashi na baki kyauta ne. Dan Allah, ke a matsayin ki na mace mai tunani, kin san cewa za ki biya kuɗin makaranta 50,000, za ki sa wannan 100,000 a gaba ne ki kashe?
A'a.
Abin da nake ƙoƙari in kwanci ko in warware shine ya ɗauki wannan kalmar na ɗauki nauyi.
Kalma ce mai nauyi, kalma ce wanda addini bata yarda da ita ba, kalma ce wadda traditional al'ada bai yarda da shi ba.
To misali idan kuma misali yanzu-
But amma duk wani kyautatawan ya yi, amma kar ya zo a matsayin cewa na ɗauki nauyin kaza.
Idan kuma misali yanzu a ce kuma da sa rana kan tafi aure za su yi.
Da shi da ita a so nawa ka sa ranar kuma ta warware wannan duk. Ai duk in kika lura za ki ga da sa rana da cewa gobe za a daura aure, ko da gobe za a daura aure, kin gani gobe za a daura aure ko to, amma addinin bata bashi dama ya ce ni daga yau zuwa gobe zan ɗauki nauyin kaza da kaza da kaza da kaza ba. Kin gane? Bai kamata a ce za a ɗauki wannan, zai ce na ɗauki kalman wannan kalman nauyin fa abu ne wanda aka jingina ma iyaye da kuma miji. Duk lokacin da muka ce za mu yi kuskure mu ɗauke shi, mun sauka a tsari.
To idan Ma tambaya Malam Honorable Yahuza, yanzu a wannan zamanin da muke ciki, wane ya fi muhimmanci, soyayya ko kuma kuɗi? So tari zaka ga kamar yadda muka yi magana a baya, zaka ga kamar yadda na ce, idan namiji yana son mace yana mata komai. Wasu kuma ga baki ɗaya wasu su basu ma damu da a'a, ina son mace, tana so na, ina son ta sosai. Dan ni na san akwai mazan da duk yanda ya kai suna son mace, ba za su iya kashe mata kuɗi ba. Su gani suke
Masu daraja, manyan mutane.
Gani suke cewa akan ai ba su aure ta ba. Ba su aure ta ba, sai idan ya siya aure ta, in namiji ya aure mace tukuna, shi gani yake idan shi ya aure ta shine shi zai iya mata wani abu. Akwai namiji da ko kati fa bai san fa ya sa wa mace ba. Kuma at least kana tare da kana soyayya da yarinya, at least ko baka bata, ko baka ce mata ungo na kashewa ba, zaka iya sa mata kati. Magana ta gaskiya, ko ba haka ba?
Katin ta je ta ƙara kiran wani katin kenan, tunda dama an saba as usual.
Kiran da take mishi shi ke sa mata kati misali.
A in dai kamar misali yanzu kana da ra'ayi
Ai shi ma wani kyautatawa ne, tana da kawaye, ai shi ba zai yi la'akari ba, zai kalla akan cewa za ta je ta kira wani daban ba.
Okay, to
At least komai kankanta, ai ko kati din na 200 Yahuza, ai ka tura ungo ya sa miki
a A wannan ɓangaren ina tare da ke, dan ka sa kati na jakka guda ba komai ba ne. Kin gane? Saboda kamar da kika faɗa, wata kilan kawarta bata da lafiya, za ta iya kiranta su ɗan je su a'a, har labarin ka za a iya badawa, ai saurayi ne yayi kaza kaza. To katin 200 ba kuskure ba ne. Muna kan wannan farkin kuma mun yarda da shi, ba kuskure ba ne. Amma kuskure ne ka ce wai kai za ka ɗauki nauyin mace tun daga watakilan karatuttukanta da duk wani ababen da ya kamata ta yi. Mu a kullum, mu a matsayin mu, shi yasa Allah ya bambanta mu da dabbobi. Za ki ga ko Alkurani ya ce walkadi karramna bani adama. Kin san me yasa Allah ya karrama mu? Saboda muna da guidance. Musulmi yana da guidance. Menene guidance shi? Qur'ani da hadisi. To sai ka bi in kana son ka gudanar da rayuwa. Ba wai Alkur'ani da hadisi ya koya mana yadda za mu yi dukkanin wani rayuwa, but amma matsalan shine muna sauka muna bin rayuwar son zuciya. Kuma in ka bi rayuwar son zuciyan nan, wallahi sai ka zo ka yi nadama. Me yasa Allah yake kunyatar da mostly wanda suke ɗaukan nauyin mace tun daga irin wannan level din, a ce primary ko ta kula ce daga secondary da har digiri, cinta, shanta, suturanta, rashin lafiyanta? Za ki ga mostly ana samun matsala saboda abu ne wanda Allah bai tura maka ba, al'adanka bai tura maka ba, kai kuma kace bari runguma. Kamar mutum ne zo kawai zo ya ce, a to ni tun da dai ni mabiyin addinin Musulunci ne, ni na bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, a to kawai burin zo sallan nan ma ni raka huɗu ma wallahi yayi kadan. Kin gana? Sai mutum ya ce bari yi 10.
Ina fa.
Yayi ƙoƙari ko bai yi ƙoƙari ba a sallan ne, amma kuma a tsari na addini ba sallah.
Gaskiya ne.
To haka ita ma tsari na soyayya, idan ana soyayya akwai kyautatawa, amma ɗaukan nauyi a soyayya mai da shi ba tsari ba ne, mai da shi ba al'ada ba ne, mai da shi kuma ba addini ba ne. To duk abin da ya zamanto ba al'ada ba ne, ba addini ba ne, babu amfanin mu yi shi.
Amma dai at least dai idan muka da ta fannin ɗaukan kula da kyautatawa a soyayya, Malam Yahuza, gani nake ai ko kai zaka ji daɗi ka fito da budurwarka irin ko kun ɗan jera, ko kuma a'a, ka ji daɗin cewa ana wani ya ganta, ko kuma misali a ce mata yan uwanta, zan saboda so tare maza ku kuna da kishi, ba za a ma aje magana ko wani ya ganta. A ce ko irin yan uwanta mata sun ganta a wannan tayi clean, tayi kyau, tayi tas, tayi fes abinta.
Tana gidansu kuma.
Tana gidansu kuma. Kai kake wani, kai ba za ka ji daɗi ba, kai da kake Ya sauka tsari.
Ya sauka tsari. Wallahi ya sauka tsari.
So yanzu
Nawa ne suka maida 'yan matansu suka zama very clean, suka kuma ilimantar da su a gidan iyayensu? To nawa ne suka shiga gidan irin wayannan mazajen?
Amma ai na Kyautatawa yana da daɗi, ko ba haka ba?
Ba cika aura ba. Shi yasa da
Sa'annan idan baka son mutum, ba za ka iya mishi komai ba.
In gaya miki gaskiya?
Ina jin kamar Na'am.
In gaya miki gaskiya? Abin da ya kamata ka yi shine, yayin da ka ga yarinya kana son ta, idan har ka fahimci a gidansu akwai wani abun da ba sa iya yi saboda ko rashi, duk wani da zai, idan har ta kai ka aure ta, aure ta a lokacin. In ka aure ta, ta riga ta zama naka. Sai ka duk abin da ya kamata ka mata taka ci. Sannan kuma duk wani gudunmawa da zaka ba mu iyayenta, ka ba su. Saboda ya zamanto, ni abin da nake ƙoƙarin in fahimtar da al'umma shine, ya zamanto duk abin da za akwai tsari, kar a sauka kan tsari. Duk lokacin da aka sauka kan tsari, ba a cika yin nasara ba ne. Yau kaga ya faru da wannan, gobe ya faru da wannan, jibi ya faru da wannan. Ya kamata ya zama maka lesson.
Idan ka ga irin wa'annan na fara, ko misali a ce namiji ya irin ya kyautata wa budurwar shi, ya mata komai abubuwa, da kuma a zo a ce bai bata zo ta aure shi ba, ko ta ji ta auri wani. Dama matan mutum kabarin sa, mutum wani ba
ya tunda ka san matan mutum kabarin ta, ka jira mana ta shiga naka kabarin, sai ka kula da ita.
A amma ai dai zaka kula, zaka wannan, zaka kyautata mata a matsayinka na masoyinta wanda yake son Ta dai clean yo, ko kai zaka ji daɗi in ka ga budurwarka ta yi clean, honorable?
To ba dai ka sa ta yi clean ba. Gaskiya ba wani daɗin da zan ji. A gidansu ta yi clean.
Kai zaka ji daɗin irin gashi nan.
In ta shigo gidana ta yi clean, shine gaskiyar magana.
To ai wannan sai a ce mugunta ne wasu.
Bari ga miki wani abu guda ɗaya, bari ga miki wani abu guda ɗaya. Akwai wani aboki na yana soyayya da yarinya, kazama ce. Da ya gani nan ta mai, ya ga halaman aka wanke ta da clean za ta zama clean. Ya ɗauki ɗawainiyanta, aka mata, ya mata sutura, mai mai kyau, sabulu mai kyau. At the end of the day, wallahi wani mai shegen kuɗi ne ya zo.
Dama can ba
Saboda ya riga a to dama shi yasa na gaya miki da ka saya ka kuma ai wanda ya zo ya aure bai kashe mata wannan kuɗin ba. Akwai ababen da in Allah ya riga ya baka.
Komai ai muƙaddari ne daga Ubangiji.
To tunda mun san muƙaddari ne, mu bari mana an kaddaran ta fada.
Allah bai kaddara shi zai aure.
To sai ya bari in kaddaran ta sa ya ta zama matan shi, sai kyautata mata.
Kana gaya wa masu kallo, kana son ka sa maza su daina kyautatawa.
A ban ce a daina kyautatawa ba, but amma na ce a daina ɗaukar nauyi, saboda ba tsari ba ne, ba shi addini, ba shi a al'ada. Ina muka samu shi? Kawai ka zo ka ce ka ɗauki nauyin yarinya, za ka yi kaza, za ka yi kaza.
Duba fannin, idan misali yanzu idan saurayi ya daina bayar da kuɗi, kana ganin soyayyan zai ci gaba, za ta ci gaba, ko kuma ita budurwan za ta dare? Saboda so tari wasu mazan suna ana idan mace, kamar yadda kai magana, idan mace zaka ga wasu matan, dan ba zan ce duka ba, dan gaskiya dukan mu ba haka muke ba.
Eh,
ba haka muke ba ne dai, kuma kuɗin kuke ai da duka dai ba za a ce eh duka both side a ce ko eh mutum duka duka ba.
Individual differences dole dama za a samu minority da kuma majority.
Saboda so tari zaka ga wasu matan idan samarin su suna kyautata musu, daga baya a'a sai wannan misali ko ta tambaye shi tana son za ta yi kaza, bikin kawanta ya zo za ta yi anko, ya ce baya da shi, bai da shi, kuma mai bi kila yana da shi ya hana. To kana ganin irin wannan soyayyan za ta ci gaba da son shi, ko kuma irin za ta kama gabanta ne?
In gaskiyar magana shine yanzu ba ma wannan soyayyan ai. Ai kawai in kana matashi kana kawai ka nemi kuɗi. Soyayya kuɗi ne kawai. Shi yasa ko akwai aya ta abin nan sura, abin nan suratul, me sunan suran da take magana almanu wal banuna zinatal hayatud duniya, sai yake cewa Allah da kanshi yake cewa kuɗi da mata ababen jin daɗin duniya ne. Malam, ka manta mace, ka nema kuɗi kawai. Ba wani soyayya yanzu. In ma za a samu a kashi 100, 5 za a samu. 5 ɗin nan kuma suna da wahala, Malama Rashida.
A suna nan fa da yawa.
A'a, wallahi kashi 5 ne. Me yasa aure yake mutuwa? Me yasa zaurawa yau suka yi yawa? Ki tambayi kanki mana.
Wannan ai kuma za ka yi la'akari wannan kowa da irin tasa kaddara. Kowa da ka ga
A'a, kaddara ai idan muka ce kaddara tana iya zuwa da me ake cewa sila ko?
Na'am.
Duk wanda ke gani, me yasa da ke ga akwai ababen da suka zama an ce Allah ma da kanshi yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, amma da ki ga a wa'insu rayukan da ki ga akwai sanadi ko? Yawwa, to mu ɗauke shi a matsayin wannan ababen ne kawai.
Ka san kuma to yanzu ya za ka kalli sauran su wasu mazan da a waje suna ma 'yan matan da suke budurwa, zaka ga namiji kafin ya auri yarinya yana mata abubuwa, yana mata abubuwa, amma sai an shiga gida kuma sa'annan zaka ga akwai waɗanda su tun waje ma su ba su san ma su kyautata wa budurwan ba.
Ba.
An shigo gidan ma babu wani canji. Ya kake ganin namijin da
Ba su da yawa, ba su fi a kashi 100 ba su fi kashi 2 ba.
To ai yawancin abin da zan iya cewa wasu yake kashe auren wasu kenan. Rashin zaka ga namiji yana da kuɗi, ba wai bai da shi ba.
In ga miki wani abu guda ɗaya? Menene addini ya faɗa dama already kafin a yi auren? Ranar da aka baka ita a masallaci, me aka ce maka? Me aka ce zaka mata? Ababen da aka ce zaka mata ɗin, sai ka tsaya a kansu ma kawai. Ba kowane mace kuma za ta haƙuri da wannan ababen da addini ya nuna maka mata ba.
Ai shi ne na gaya maka. Shi ne nake maka magana, akwai mazan da suna da hali, suna da shi. Ko da a ce baka da ƙarfin da ya kai na wani, ba wai a ce kai wani mai dukiya ba ne, kana da dai shi wanda kana da dai rufin asiri wanda zaka iya ciyar da iyalanka. Amma ana samun wasu mazan da kwata-kwata su ba su ma damu da su san ma me iyalan nasu suke so ba, cin su, suturan su, kwata-kwata su ba su ma san da shi ba. Sai dai ka ga mace ta fita tana fafutuka, tana neman na kanta wanda za ta samu ta rufa wa kanta asiri.
A arewacin ƙasar nan ko da a kudancin ƙasar nan?
No, akwai su.
A arewacin ƙasar nan?
Ina akwai su. Kwarai kuwa akwai su wanda zan iya cewa akwai ni wanda na sani.
Lack of knowledge zai iya zama akwai rashin ilimi da kuma wayewa.
To kaga su ma mazan ba sa kyautatawa gaskiya.
Kuma ai shi sana ce miki 2% ne.
Shi yasa su tari zaka ga idan wasu samarin suna neman yan mata, gani ake idan iya kyautatawa da namiji yake ma mace, gani ake idan ta shiga gidan shi za ta ji daɗi. Wani kuma kai baka kyautata mata ba ma a waje, kuma cikin gidan shi ma ba daɗi.
To mu bincika wannan halayen guda biyu. Mostly da ga wanda bai cika kyautata wa mace a waje ba ya fiye kuma kyautata mata a gida. Mu shiga wannan, in kika duba, ki dubi crisis na mata, me ya koke koken su shine da yana da zai aure ta ya mata kaza, ya mata kaza, ya mata kaza. Mostly su na masu wannan halalin, masu 2% da nake magana.
To me yasa idan ba za ka iya ci gaba da mata kaza ba, me yasa tun farko ka fara tun a waje?
A mazaje. Watakila ta ya riga ya ga cewa sai ya hakan ne zai samu kanta.
To kaga wannan kuma ai shi ake kira cin amana ke.
Yato ita ma ai in kin ga daina ke ga me ake cewa bera tana menene da dawa da bera da sata da dawa da wari ko?
Wari, na'am.
Ba zai yiwu ba kawai ka samu yariyan da ta yadda ta samu tarbiyya a gidansu, kuma alhamdulillah a gidansu ababen da ake mata tana godiya, kuma ka zo ka ce za ka daura ta irin wannan rayuwan. Amma normal akwai matan da za ce maka, "Waye kai? Me kake da shi? Me ka ci? Me zaka bani?" To dole ka kirkiro wani ababen da zaka bata din, but amma in ta shiga din sai ta dan ji a jikinta.
Idan ka haifi in aka mata haka ba za ka ji daɗi ba. To me amfanin kai ka ma yar wasu?
Shi yasa ma zan fara ma ‘ya'yana tarbiyyan cewa idan namiji ya zo ya nuna yana son ki, duk wani abin da kike buƙata, ni a matsayin na ubanki ni zan miki, ba wai mijin da kike so zaki aure ba, saboda ban san ya raina ki. Na fi son ki zamanto mace mai kima, mai girma, mai daraja a idanunsa. Duk irin wannan ababen in muka kiyaye su ko, wallahi mostly muna shan wahala ne saboda muna sauka addini. Amma addini ta riga ta samo mana saukin ababe da dama, yanda zaka zauna da iyalinka, yanda zaka nemi aure, in an baka auren kuma ga irin rayuwar da za ku yi, duk an riga an faɗa mana. But amma son zuciya da wa'insu mazan da wa'insu matan, abu ne wanda kika san ko a gidanku ba za ki zuwa ki ce baban ke saya miki ba. Kawai sai da ki daga ki kira shi, "Baby, saya min kaza, baby, saya min kaza." Mostly burin ga miki abin da yake sa namiji ya yaudari mace ma.
Bani bani.
Wannan dalilin yana da ƙarfi kuma shi ya fi faruwa. Misali, ka zo ka ga yarinya kana son ta, ta burge ka, in kuna rayuwa da ita zaka you will begin to know irin kind of character nata da attitude nata. So akwai macen da sai ka zo kuna soyayya, kuna tafiya, kuna tafiya, zaka ga irin like bani bani, kwaɗayi, gulmace gulmace, irin da ka dinga ganin waɗansu halayenta da
To kila tun farko kai ka saba mata da
A'a, to wai ya da a yi kawai in ga mace haka in fahimci rayuwanta gaba ɗaya? Shi yasa ake cewa ana ba da lokaci a zo a zauna a yi soyayya, saboda in fahimce ki, ki fahimce ni. Yayin da muka zo muna soyayya, sai na fahimce ki da wa'insu halaye munanan sun fi kyawun yawa.
Na'am.
To fa duk lokacin da Allah ya ban daman da zan yi auren fa, to fa zan fara tunani fa. Kin san namiji bai son ya zauna haka kawai ba mace, saboda abu ne wanda an riga an yi mace dan namiji ne, an yi namiji dan mace ne. Ba za mu iya raba kanmu da juna ba. But amma menene, namiji akwai irin percentage ɗin da yake buƙata a mace. Shi yasa zaki ga mostly ki ji an ce wai ta yaudare, ya yaudare ni, ya yaudare ni. In kika bincika sai kin ga tana da wani halayen da shi zai fara ma jin tsoro, in na aure yarinyar nan fa zan iya fuskantar problem.
To me yasa ka san tana da halayen ba za ka iya gyara ka zaunar da ita ka ce mata, "Wani kaza, halayen da kike ba na son shi ba"?
A wata ma za ta iya ce maka ta daina.
Soyayya, mace in ta fa tana son namiji, idan mace fa tana son namiji, tana son fa abin da yake so.
Ina yawan jin wannan kalman, amma ba na ganin shi in action.
Dole No.
Gaskiyan kenan.
Ba ma ganin shi in action.
Baka dai zauna dai da waɗanda ina ga hakan din yake faruwa da su ba ne.
To nawa suka faru? An faru a unguwanmu, ya faru a garinmu, ya faru a wani garin, a abokanmu, a abokan wayansu.
To baka ji both side story din ba kenan, ina ga kila ta wajen fannin namijin iyaka ɗaya ka sani.
In ga miki maganan gaskiya, irin wa'innan matan sun kare a iyayenmu na da. Ba a matan yanzu wallahi.
A'a, ba su kare ba gaskiya, muna nan.
Kashi 70, kai ba ma 70 ba, kashi 90 ba su da irin wannan halayen yanzu.
Gaskiya. A dai ganin ka ba?
Ki shiga TikTok naki mana ki gani.
A dai ganin ka. A ni bana TikTok.
Ki ga da fake life da wanda ba fake life ba, wani ne suka fi yawa?
A dai ganin ka ne.
Da irin masu son packaging da wanda ba su son packaging, wani ne suka fi yawa?
Kamar yadda ake cewa mata suna son ƙarya, haka zalika su ma mazan akwai masu son ƙarya. Shi yasa zaka ga mutane kowa suna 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 ta packaging.
In ki duba mana, in kin ga in ki ga bari ga miki wani abu guda. Kafin ki ga namiji ya ce ke shirye za mu je wuri kaza, sai ka ga macen ta nuna matan, sai kin ga mafi yawancin sun ce ina son za ka kai ni wuri kaza, za mu je wuri kaza, za mu je wuri kaza. Akwai yanzu ki duba comedian comedy da ake yi.
Akwai mazan da Yahuza, akwai mazan da su idan suka san cewa yarinya ko iyayenta ba su da kuɗi, su ba za su ma so ta ba. So tare akwai yadda dai mata suke da kuɗi, haka kuma maza kuke da shi.
To dama wannan sun bi tsari na addini. Eh, an ce ka auri mace don kyanta, ka auri mace don halinta, ka auri mace don addininta, ka auri mace don kuɗinta, ka auri mace don martabanta. Watakenan walau yar sarki ne, walau yar gwamna ne ko yar majalisa ne, to wannan shine muke nufi da martaba.
To ya kake gani idan saurayi, misali saurayi baya taimakon budurwarsa, shin kana ganin baka ganin ana irin yana nuna cewa kamar ko saurayin shi kwata-kwata ba shi da niyyar aure?
Taimako daban, kin gani, taimako hali ne fa.
Na'am.
Mostly yanzu inda kika duba da ki ga a rayuwar da ki ga namiji, shi yasa na ga miki muna tafiya akan kuskure. Soyayya da ake akan kuskure ne, aure da yake akan kuskure ne. Yanzu mu ɗauki lefe. Kin san lefe na hana maza aure da yawa? Mu ɗauki irin wannan ɗawainiyar da kike magana, wani ya kyautata mu wacce, ya kyautata mu wacce, ni ma sai an kyautata mun za mu yi aure. Misali yau ina iya samun 15, to kin kamo bukatan 3,000, kuma kina son lallai sai na yi meet up.
Na'am.
Wannan abun yana sa mazaje ma da yawa su shiga harkan haramun. Kuma duk wani in kika ki bincika ki gani mazajen da suke
Karka ce lokaci na hararan mu, bari in dan baka dama ta wannan a gurguje, wani shawara zaka ba wa mata da maza duka baki ɗaya daga nesa?
eh. To shawaran da zan ba da a nan shine idan muna son mu gudanar da rayuwarmu, mu duba a wani ɓangare na fito. Idan ka fito a ɓangare na arewacin kasan nan, mun san ana tafiya ne akan ababe guda biyu. Na farko shine addini, na biyu shine al'ada.
Na'am.
Menene al'ada ya ce, menene addini ya ce? But amma in kana son ka tafiyar da rayuwanka ku ji daɗin zamantakewa a matsayinta na kai masoyinta, ita ma masoyiyarka, to maganan gaskiya ku bi abin da Allah ya tsara da kuma manzansa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine gaskiyar magana, saboda ita ta addini ya riga ya gama tsara mana komi da yanda ranar da zaka zo hira, wani irin lokaci ya kamata ka zo hira. Kin gane duk irin wannan ababen Allah ya riga ya faɗa mana, wani nauyi ya kamata ka ɗauka, menene ɗan kyautata da zaka iya yi a addinance.
To Malam Yahuza, To Malam Yahuza, mana godiya sosai da ba mu aron lokacin ka. Ina fatan dai nan gaba idan na kwankwasa ƙofa zaka buɗe.
Insha Allah will be always available.
To masu kallon mu, duba da yanayin yadda lokaci yake hararan mu. Kada ku sha'afa kuma kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da tashar Kaftan TV Hausa domin ganin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rashidat Adamu Muhammad nake cewa mu haɗu a wani shirin. Sai an jima.